Fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da 'yan ƙungiyar Lakurawa. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da 'yan ƙungiyar Lakurawa suka kawo wani mummunan hari, inda take yanke mazauna wannan gari ba su tsaya wata-wata ba, inda suka ɗaga waya suka gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki. To amma kuma 'yan sandan nan suna zuwa wannan guri domin su kawo ɗauki. Take yanke wannan Lakurawa suka buɗe musu wuta, inda suka kashe 'yan sanda uku a ciki. Sannan su ma 'yan sanda suka kashe wasu daga cikin wayannan ƙungiyar Lakurawa. Ganin haka dai 'yan sanda suka ƙara kiran waya, inda aka ƙara turo musu jami'an tsaro. To amma kuma a ƙarshe dai wayannan Lakurawan suka yi maza suka gudu suka koma cikin daji, tunda sun tabbatar da cewar lalle fa nan cikin gari inda jami'an tsaro suke akwai 'yan banga, akwai sojoji. Idan suka zo suka dinga cincirindo, ko sun kai dubu nawa ne, za a iya ƙarar da su. Amma idan suka shiga cikin daji, su ma lalle sun riga sun je gidansu, babu wanda ya sa ya kai musu hari. Domin kun san a ƙa'ida ta hukuma shine idan ta turo ma jami'an tsaro 10 ka kashe, sai ta ƙaro maka 20. In ka kashe kuma sai ta turo 40. Haka za a dinga turowa tun kana iya kashewa, a ƙarshe dole kai kanka ka gaji. A ƙarshe kuma sannan ta samu galaba a kanka. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya dai an taɓa samun wani fitaccen malamin addini wanda ke kira da Maitatsine, wanda ya tada rikici a jihar Kano. A lokacin nan aka tura 'yan sanda domin dai su maganin wannan Maitatsine. To amma kuma ba su iya ba, inda Maitatsine ya fito da mutanensa suka dinga kama 'yan sandan nan suna kashewa. A lokacin dai suka fi ƙarfin 'yan sanda, dole sai da aka turo sojoji daga Abuja, inda suka zo suka dirma Maitatsine a wancan lokaci, suka dinga harbin yaransa. A ƙarshe shi kanshi suka kashe shi, da ƙyar ne suka samu suka yi maganinsa. To don haka yanzu wa'annan 'yan bindiga, idan da ce gwamnonin ƙasar nan da shugaban ƙasa da shugaban sojojin Najeriya da shugaban 'yan sanda sun yi tsayin daka akan wayannan 'yan ta'adda, ni na tabbatar cikin ƙanƙanin lokaci za a yi ƙarar da su, kuma 'yan Najeriya ba su ci gaba da shan wahalar da suke sha a ciki ba. Idan ba ku manta ba, duk wannan tsadar rayuwar ta zo ƙasar nan tamu Najeriya, a lokacin mulkin PDP kowa ya san babu wannan tsadar rayuwa. Amma a wancan lokaci talakawa suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah, suka ƙi bin shawarar iyayensu, suka ce lallai su sai Buhari. Kuma alhalin Buhari nan ana ganin a wancan lokacin zai zama alheri ne, to amma a ƙarshe sai ya zama sharri. Yanzu ɗan Najeriya za ka gani ko hoton Buhari ga an yi posting a kafafen sada zumunta, sai dai ka ga yana zagin shi, yana tsine mishi saboda irin wahalar da yake sha a ƙasar nan. Lokacin komai na sauƙi, amma wai talakawa suna ganin cewa wasu suna shan wahala ne, inda Buhari ya zo ya dinga kamfe na ƙarya da na gaskiya, talakawa suka fita nashi da suka zaɓe shi. Yanzu ga irin halin da muka shiga ciki, kuma Allah ne kaɗai ya san abin da za mu ƙara gani a nan gaba na shan wahala. Domin duk tsadar da muka gani na mulkin Buhari, duk da shi ne ya sanadiya muna ganin komai tsada, da Tinubu nan ya zo ya karɓa, kuna ganin tsadar fa linkawa ta yi, ba wai sauƙi ne aka samu ba. To yanzu kuma yanzu ana ganin cewar ba a son Tinubu ya darce, ana ƙoƙarin cewar su ake a canza. Idan ma an canza, duka ɗaya ne, wahala ce dai za a ci gaba sha. Domin menene? An riga an yi sakaki tun baya, tun da aka riga aka raba Goodluck da mulkin Najeriya, ana ganin shi arne ne, aka sa kabilanci, aka ce ai kwanda musulmi. To gashi nan kwanda arne a dai a ɓangaren mulki, domin inda Goodluck ɗin ke mulki har yanzu, to da wannan sauƙi muna nan muna ɗibar wannan garaɓasa. To amma wannan canji da muka yi, muka sa kabilanci, muka dawo Buhari, yanzu ƙasar nan daga wannan 'yan ta'adda da ake kawo mana kullun, yau kaje sun sace wannan, gobe an sace uban wancan, jibi can sun hana a yi noma. Ba mu da wani aiki a Najeriya wanda ake kashe jama'a irin wannan harkar ta ta'addanci, kuma duk ya samo ne a wannan mulki na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da ya wuce. To don haka yanzu ko da cewa PDP aka zaɓa fa, wannan tsadar rayuwar tunda aka riga aka ƙaƙaba ta, babu wanda ya isa zo ce zai iya kawar da wannan tsada, ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin kun san dai ƙa'ida ta masu mulki, ko da wani lokaci duk abin da wannan mai mulkin ya zo ya wuce, to wani fa idan ya zo ba rage wannan abin yake ba, yana ɗaurawa akan shi ne. Mutum ɗaya ne kaɗai ya fita ƙasar nan a zakka, Umaru Musa Yar'adua, shine wanda yana karɓar mulki ya rage kuɗin man fetur, ya rage kuɗin abubuwa da dama. To a ƙarshe kuma shi Allah bai mishi tsawon kwana ba, sai ya mutu. Kuma dama a wancan lokacin talakawa ba su taɓa mai zaton cewar idan ya hau ba za a samu sauƙi. Su dai kawai sun zaɓe su ne tsakaninsu ga Allah, in an samu sauƙi shikenan, in an samu tsadar rayuwa shikenan, su dai kawai sun dogara da Allah. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jami'an 'yan sanda uku ne rahotanni ke nuni da cewa sun gamu da ajalinsu a hannun mambobin ƙungiyar Lakurawa a Zogirma cikin ƙaramar hukumar Bunza da ke jihar Kebbi.
A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar, wata tawagar 'yan sanda ta shiga musayar wuta da mutanen da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne yayin da suke ƙoƙarin kai hari kan matafiya a hanyar Zogirma zuwa Tilli. Sanarwar kakakin 'yan sandan ta ce sakamakon haka an kashe waɗansu daga cikin 'yan bindigar da ake zargin na Lakurawa, yayin da waɗansu suka tsere zuwa daji da raunuka masu muni. Sai dai sanarwar ta yi takaicin sanar da mutuwar jami'anta guda uku a yayin wannan artabu. CSP Nafi'u Abubakar ya ƙara da cewa DPO na Zogirma ya gaggauta tara tawagar 'yan sanda tare da samun ƙarin taimako daga runduna ta 36 ta 'yan sandan Mopol da ke birnin Kebbi, inda suka isa wurin da abin ya faru, amma ɓarayin sun tsere zuwa daji. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bello M. Sani, yayin da yake jinjina wa jarumtaka da sadaukarwar jami'an da suka rasa rayukansu, ya roƙi Allah da ya ji kansu da rahama. Haka kuma ya buƙaci al'umma da su kasance masu lura da abin da ke faruwa a kusa da su, tare da sanar da rundunar 'yan sanda mafi kusa idan suka ga wani abin da ba su fahimta ba. CP Sani ya kuma sake jaddada ƙudurin rundunar wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a dukkanin faɗin jihar. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
Khadija Muhammad, ga hiran da muka da Khadija Muhammad, ku saurara dan Allah ku ji. Wannan yarinya ta biyo ni ta DM kwanan baya, ta tambaye ni kuɗi. Tana zuwa ta turo min hawaye, na ce me ya faru a DM? Me yasa kike kuka? Ta ce ina so in ci shawarma. Gashi nan za ku gan shi rubuce. Wannan nata ne shawarma. Na ce okay, nawa ne kuɗin? Ta ce ka tura min yanzu. Na ce okay, ki tura account number. Shine ta tura min wannan account nata. Mai suna Khadija Aminu Musa, wallahi lamban account nata ne. Opay. Ta ce min now, yanzu yanzu, dan Allah ka tura min, yunwa nake ci. Ashe yar iska da kike ce muna ba mu waye ba, ba mu da wanka, ba mu da tarbiya. Kin gani ke da wayewar taki da tarbiyyar naki da kin naki kike zuba gaban mu, kike tambaya mu kuɗi, mu baki abincin, kuɗin da zaki ci da abincin ki ma baki da shi. Da tarbiyanki da kyanki da Allah ya baki, baki ji kunya ba kamar ni ki kalli bakin da nake ki kina fara ki zo kina tambayan kuɗi. A lokacin da ce mata wow, da Allah ki haƙuri Nancy, sai da safen Allah da zan tura miki kuɗin nan. A'a, sai ta ce kamar dai ba za ka tura ba. Nace dan Allah wallahi ba zan miki wayo ba, in Allah da nake miki zan tura miki kuɗin nan. Har yau maganar da ake, tun ranar na rintsi da Allah na yi unfollowing ɗinta. Tun da na gane mayar kuɗi shi na yi unfollowing ɗinta, saboda in na bibiye ta, in ko bidiyon tsire shi nake so da ita, za ta yi min bidiyon tsire shi. Da kyan nata da kuke gani tana cewa ni ina da kyau, ina da capacity. Wallahi tallahi tun ran da ta tambaye ni kuɗi, wallahi na daina kula ta, na bar zuwa live ɗinta, har yau ban koma ba, saboda ni darajanta ya zube a gabana. Mu da kika rena mu wanda ba mu da tarbiya, ba mu da kyau, amma kin gani da kyanki da tarbiyanki da mutuncinki kike zuwa gaban mu ki tambaye mu kuɗi mu tura miki. Mu ƴan Nijar ke. Shi yasa za ku sani duk yawanci wasu ƴan mata wanda suke zagin mutane, na rintse da Allah, kin ga na ɗaya following, unfollowing ɗinki masu yawa duk ƴan Nijar ne suka yi miki. Kuɗin datan ki ƴan Nijar suke tura miki, saboda akwai samari daga cikin mu wasu wawaye wanda ba su san darajar kansu ba, wanda suke tura muku kuɗaɗe kuna kacewa. Saboda duk wanda ya san darajar kanshi ba zai ka gama shi ba, ko maciji ce ita shegiya kawai haka nan ta biyo ka ta DM ka tura mata kuɗi. Abin da ya sa ni ma ta biyo ni, na rintse da Allah, dan ta saba samun kuɗaɗe daga hannun ƴan Nijar. Da darajar ki da komai, amma baki san abin da kike yi ba. Kin fito kina zagin iyayen wa'insu. Mu da kika zagi iyayenmu ba mu taba ki ba, ba mu ce miki komai ba. Wallahi mu ba mu yafe miki ba, duniya wa lahira ba mu yafe miki ba. Saboda ba mutuncin ki ba ne ki zo ki rinka kafa kyamara kina zagin mu, kina zagin mu na uwa da uba da malaman mu da darajar mu da komai. Gana wannan account ɗinta ne, account ɗinta ne. Na rintse da Allah, baiwar Allah Opay. Gana sai su ringa ɗauka, ku ringa ɗaukar numban ta kuna kiranta. Wannan numban ta ne na waya, shine na Opay. Ai ku ɗauka duk wanda yake son numban ta ne wannan. Yar iska kawai.